Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana mata, yau zan ci gaba da bayani akan yadda ake cin gindi, ma'ana yadda zaka ci matarka ta goho. Shi dai kowanne Bahaushe dai ya san goho goho ne, shine a sunkuya a tsuguna ta baya, namiji zo ta baya yana cin ki. A turance kuma ana ce mai dog style. To akan shi ne zan yi bayani. Shi goho ya danganta, kuma a ittifaƙin masana ilimin jima'i sun yi ittifaƙin cewa shi wannan goho ya fi kowane jima'i saurin kawo nishaɗi a zukatan ma'aurata. Ma'ana ya fi gamsar da ku tsakaninku, kai za ka gamsu, ita ma za ta gamsu. Amma ga mu mata za mu ji muna jin zafi. Ranar da aka fara mana shi wannan gohon za mu ji ya yi zafi matuƙa. Saboda shi idan kika samu namiji mai dogon bura, za ki ji ya shige ki matuƙa, ya fi ko da yaushe shigar ki. Wani ma za ki ji ya wuce har yana iya taɓo kayan cikin ki, za ki ji to wannan yana sa ki ji zafi. Amma yau da gobe bata bar komai ba. Idan har kika jure ma wannan ɗan zafin ya miki yau, gobe kika yi goho, jibi kika yi goho ya ci ki ta nan, za ki ji gata zafin ya riga ya wuce. Za ki ji ma kin fi buƙatar wannan gohon a bisa ki kwanta ki buɗe ƙafafun ki ya ci ki. Goho ba wai yana nufin idan kika yi goho ya ci ki ta ɗuwawu ba ne. A'a, ba wai ta ɗuwawu ake ci ba idan an yi goho. Wata ta ce ga wata can 'yar iska tana koyar da yadda ake homo. To ni ba haka nake koyarwa ba. Ina bayani ne ki goho ki tsuguna mijinki ya sadu da ke ta cikin gindinki, ba wai ta ɗuwawunki ba. Tabbas idan har kuka jure kuna ma junanku wannan abu, kuna samun gamsuwa sosai a tsakaninku. Saboda goho yana kusan in ce a cikin salon kwanciyar aure, goho yana cikin aƙalla na 10 wurin kawo nishaɗi, gurin kuma faranta zukatan ma'aurata. Kuma tabbas goho yana taka muhimmiyar rawa, kuma kina jin daɗi, shi ma mijinki yana jin daɗi. Saboda wani idan kika saba mai, wallahi ba ma zai iya cin ki ta ki kwanta ki buɗe ƙafanki kina kallon silin ba. Wani kullum zai gwammace gara ki mai wannan gohon, saboda ya san a cikin kashi 5 yana samun gamsuwa kashi 10 idan yana cin ki ta wannan gohon. Saboda goho yana ba namiji daman da zai riƙe ƙugunki ya zura gindin shi ga baki ɗaya cikin naki gindin, ma'ana ya samu ya taɓo can majiyar daɗin ki. Saboda wata in ta buɗe ƙafa tana ma rowa, in ta buɗe ƙafa tana kallon sai za ki ga ta matsa cikin jikinta. To idan kika yi goho, duk muguntarki wannan jiki naki ba zai matsa ba. Kina goho, ma'ana in kika duƙa kika yi goho, ga baki ɗaya wannan cikin gindin ki zai saki, zai yi balance. Yanda shi kuma namiji zai samu ya zira miki burar shi can ciki, ki samu gamsuwa. Idan kin yi dace da mai doguwar bura, za ki fi samun gamsuwa 100%. Idan ma ƙaramar bura Allah ya hore maka. Duk idan kuka yi wannan kwanciya, za ku samu gamsuwa a tsakaninku. Kowanne za ku rabu da juna kuna farin ciki, kuma za ku samu nishaɗi matuƙa. Dan Allah mata da maza a daure, a jajirce, a koyi kalolin kwanciya domin a samu gamsuwa tsakanin ma'aurata, domin a samu kowanne ya samu ya biya ma kanshi buƙata. Don aure ba wai aikin mutum ɗaya ba ne kawai. Ba wai aikin namiji ba ne ya zamana kullum shi zai kawo kalan kwanciya, shi zai nuna miki yadda za a yi ciki. A'a, ya zamana ke kina taka muhimmiyar rawa, shi ma yana taka muhimmiyar rawa a wannan fannin. Kowannen ku yana samun gamsuwa. Don Allah mata da maza a daure, idan ma baki iya salon kwanciyar aure ba, ki tashi ki je ki koya. Don yanzu zamani ya canza. Aure shine rabin jin daɗi ga wannan saduwa shine rabin jin daɗi ga ma'aurata. Sai an daure, sai an jajirce, sai kuma an cire kunya. Ki koyi kalolin kwanciya, kalolin gamsar da namiji. Musamman dai wannan gohon da na yi miki bayani, idan ma baki taɓa yi ba, yau in kin kalli bidiyo na ko kuma kin ji bayani na, ki je ki gwada yi wa mijinki wannan kwanciya. Za ki ga a ranar ma yana rikita ki, yana fifita ki. Saboda kin mai goho ya shige ki, kin yi balance da jikinki. Ya shige ki, ya taɓa, ya yi amfani da ke ta ko ina da ina yadda ya kamata. Ya samu gamsuwa, shi ma ya samu biyan buƙata, ke ma kin samu biyan buƙata. Don Allah mata da maza a daure a jajirce. Na gode.